Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya sake zaunar da mu a cikin karatunmu na diwanin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, gwargwadon ɗan abin da muka ɗan riƙe daga malumanmu da ɗan abin da muka ɗan fahimta domin jin daɗin 'yan uwa a cikin Allah. Za ki awa wallahi la tudfi fa in tasaluni an habibi wa sayyidi fada habibullahi mal gairu ma wa ma fa waqti wa sa'ati saraftu li dhikrihi salatan wa madhan minhu kasitu jailama faman rama daki ishtiyaqi nabiyina faqad rama amran mustahalan muharrama kamar rama maskal badri yawman bi asbin wa man rama awdal amsi yawman wa aywama kamar rama darkal wasfi aidan qad aksar walakinnahum qad gadaru mutaraddama. Shehu radiyallahu ta'ala ne yake cewa fa in tasaluni, idan kuka yi mini tambaya, an habibi, akan masoyina, wa sayyidi, da shugabana, to faɗa habibullahi, ba ni da wani masoyi, ba ni da wani shugaba idan ba Annabi Muhammadu ba, masoyin Allah. Kaga Annabi Muhammadu habibullahi, masoyin Allah, sai ni kuma sai na so shi. Kaga san masoyin Allah son wa? Son Allah. Shi yasa kullum wanda zaka so shi san ka tabbata ya dace da wanda Allah ke so. Idan ka je kana son wanda baya so, to za ka yi faɗa da Allah. To a har kullum ka duba ka so wanda Allah ke so. Kaga akwai Sheikh Mahmud Al-Kurdi, ya yi mafarki sai ya ga Allah a cikin baccinsa. Sai Allah ya ce da shi: "Inni uhibbuk wa uhibbu man yuhibbuk." Yawwa, wa uhibbu man yuhibbuk, ina son ka kuma. Shi yasa lokacin da Shehu Tijjani ya zo masa sai ya ce: "Anta mahabubun lahi fi inda, anta mahabubun inda lahi fi dunya wal akhirah." Sai ce kai masoyin Allah ne duniya da lahira, kai masoyin Allah ne duniya da lahira. Shine hikimar wannan magana. Baka da Shehu Tijjani ya ce mashi: "Min aina laka hada?" A ina ka ji wannan? Sai ce: "Min Allah," daga Allah. Allah ne mafarki da shi, ya ce yana so na, kuma duk wanda yake so na shi ma Allah na son shi. To kaga idan sai Mahmud Kurdi, in ka so su, san su ya dace da san Allah. Shi yasa ga Shehu Tijjani karara sai da ya kawo shi tarihin haɗuwarsu da shi a cikin Jawahirul Ma'ani, saboda wannan yana daga cikin wa'inda Allah ke so. To san ka ya dace da wanda Allah ke so. Idan ka so manzon Allah, baka faɗa a ƙasa ba, dan shi habibullahi. Saboda haka idan ka so sahabban manzon Allah.